Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, a wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma babban limamin ƙasar Najeriya, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ya ƙara yin wani abin a zo a yaba masa, duba da irin yacca shehin malamin yake ƙoƙari matuƙa gaya don ganin kan al'ummar musulmi ya haɗu, inda shehin malamin ya wani gagarumin bayani game da yacca al'ummar musulmi za su yi ƙoƙari su taimake ‘yan uwansu ta hanyar taimakekeniya a aikace. Shehin malamin ya yi bayani sosai ta yacce yake ƙoƙarin ganin ‘yan uwan al'ummar musulmi suna taimakawa junansu, tare da wasu bayanai da shehin malamin ya yi game da haɗin kan al'ummar musulmi da sauran maganganu da shehin malamin ya yi sosai, tare da kuma tarin wasu tambayoyi da aka yi wa shehin malamin game da abubuwan da yake faruwa a wannan lokaci. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin gwalagwalan maganganu da shehin malamin ya fitar game da gamayyar al'ummar musulmi ta kowane ɓangare gaba ɗaya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Gode muku da wannan falala mai albarka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa mu ya ba ilimi da muke samu daga malaman.
Zai kai can gurin fa.
Ina ƙaddamar da
Zai kai wancan.
Ikon Allah. Kai tsaye? Yana bin wuce.
Akramakum Allah, ku zauna ku huta. Da an cire tebur ɗin ma ba abin da za a ɗaura a kai. To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wannan karatun a cikin jerin karatuttukan Qafilatul Mahabba a karatu ne na musamman saboda mun zo wannan masallaci mai albarka wanda yake ƙarƙashin markaz ta Maulana Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu wa arda. Wato za a iya cewa ƙarƙashin markaz ɗin Maulana ake gudanar da shi. Ko da za mu gan shi da yake sabon masallaci ne a kuma unguwar sabuwa ce, shi yasa wajen bai rayu da mutane tukuna irin yadda muke sa rai in Allah ya ba jimawa Allah zai mana ba. An sabunta maudu'i a cikin jerin maudu'an da ake tattaunawa a kai na Qafilatul Mahabba, wanda muna fatan daga yau ɗin nan wannan sabon maudu'i za a ci gaba da magana a kansa. Maudu'in, kamar yadda muka sani, duk maudu'in da aka ɗauka ana ɗaukar lokaci ana maimaita shi. Manufan ɗaukar lokaci a maimaita shi ne fatan ko Allah subhanahu wa ta'ala zai sa wannan abin da ake tattaunawa ya zama ya bi jikinmu. To maudu'in da aka ɗauka yanzu muke fatan ya zama shine maudu'in da za a tattauna, shine saƙafar kyautata aiki. Saƙafar kyautata aiki. Da Larabci Thaqafatul itqan. Wato idan aka ce kyautata aiki, abu ne da dukanmu mun san shi a halshi, domin ai ɗariƙa ma daga cikin sunayenta al-ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kaman yanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wa mala'ika Jibrilu a shahararren hadisin da muka sani dai, a hadithu Jibril, yayi masa ta'arifin menene ihsani, wanda yake kuma malamai da masoya da waɗanda ba masoya ba duk sun yi ijma'i wannan ihsani ɗin a ilimin ɗariƙa ko ɗariƙa ita ce take kula da wannan janibin, kamar yadda ilimin fiƙihu shi yake kula da janibin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a matsayin Islam. Ilimin da ake kira ilmul aqida ko ka ce ilmul kalam ko sauran dai ilmoma masu alaƙa da wannan, a shi yake kula da abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta'arifi a hadisin da cewa al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To an yi ijma'i aƙalla tsakanin ahlus sunna cewa, kuma dai ba a ce an yi ijma'i tsakanin ahlus sunna don wani zai jayayya akan wannan, duk dai mun san akwai ijma'i, to amma dai akalla manyan malaman wannan ƙasan na Najeriya sun wuce da wannan matsalar a matsayin matsalar da suka yi gamayya a kanta shekara 43 da suka wuce, ko 44 ko da biyar ma, a lokacin da da yawan mu duk sun ji sharit ɗin ko sun ji kaset ɗin da malaman ƙasan gaba ɗaya, manya-manyan malaman da muke da su a wannan ƙasan a wannan lokacin suka yi gamayya akan cewa, wanda a cikinsu akwai Maulana a shehin mu Maulana Sheikh radiyallahu anhu, akwai Sheikh Nasiru Kabara, akwai Sheikh Khalifa Ismail, duka Allah ya kara masu yarda, akwai a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ina zaton da wani malami kuma na biyar da na manta sunansa, wanda duka suka yi na wannan sakatare ne baya cike, shi sakatare ne. A to dukansu dai suka yi gamayya akan cewan a al-ihsan ɗin nan ilimin ɗariƙa kenan. To amma alhamdulillah mafi yawan mu a nan muna ɗariƙa. To ba ina maganan ɗariƙa ne kuma ina ce al-ihsan a yau, ba muna maganan ɗariƙa na intisabi cewan ka shiga ka karɓa kana wuridin, wannan abu daban. To akwai kuma ƙari akan wannan, cewa ma'anonan abin sun bi jikinka, ma'anonan. To yanzu ma'anonan muke so. Menene al-ihsan? Al-ihsan shine kyautata aiki, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana gana a cikin Alƙur'ani: innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, zuwa ƙarshe. A menene wannan muhsinun ɗin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ga yanan yi masu alƙawari fi jannatin wa uyun? Su ne masu kyautata aiki. Kyautata aiki, ‘yan uwa, abu ne da muke buƙata. Mun sani Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala rashin kyautata aiki ya jawo ya yi alkawarin azaba mai girma ga masu shi. Tatfifi da kake ji, wato tawaye mudu, ai ba wani abu ba ne sai rashin kyautata aiki. Ko rashin kyautata aiki ne ya kawo wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Menene ya haifar da su suke wannan rashin kyautata aiki? Ko da yake yawancin mu mukan ɗauki wani abubuwa da ma'anonin su harfi, shikenan sai mu ɗauka ana magana da masu mudu ne kawai. A matsayin mu na ma'aikatan gwamnati, ko a matsayin mu na leburori, ko a matsayin mu na malaman makaranta, ko a matsayin mu na Direbobi, ko a matsayinmu na kanikawa ko teloli, duk ba mu ɗauka. Kai ka zo mutum ya baka yadin shi biyar, ka ɗinka masa, ka ɗinka huɗu, ka cire ɗaya, kai baka tunanin wannan ya shiga cikin wailul lil mutaffifin. Magini, an ce ka kwaɓa siminti buhu ɗaya da abu kaza, ka je ka rage, ka sa rabin buhu, baka tunani. Ko mai aiki a awoyin aikinsa baya tunani. To kuma duka wannan sun shiga cikin wannan tatfifin da wannan ayan Alkur'ani take tabbatar da la'ana. Allah ya kare mu a kai. Ba abin da muke bukatan mu ƙara maimaita wa kanmu ba ne, abin da kowannenmu ya sani ne. A musamman wanda yake mu'amala da wasu al'ummu ba watan bayan mu, ya san al'umman musulmi, sawa'un a Gabas ta Tsakiya ko a sauran sassan ƙasashen al'ummar musulmi ko a Afirka, ya san kuma wasu al'ummu. Duk wanda yake da rabon ya san al'ummu daban-daban ko ya shiga cikin wasu al'ummu, to ya san cewa al'umman musulmi mun zama koma baya a wajen kyautata aiki. Menene kyautata aiki? Kyautata aiki shine ka yi bazlin iya ƙoƙarinka, ka yi iya ƙoƙari. Ba wanda kowa ya san ba za ka iya abu perfect ba, wannan sai Allah. Amma ka yi iya ƙoƙarinka, kar ka bar kowane abin da ka rage kake da shi na ƙoƙari wajen ka yi mafi kyan abin da za ka iya a duk abin da ka sa a gaba za ka aikata. Ka yi iya ƙoƙari, ka yi mafi kyan abin da za ka iya. Galiban mun san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda mutum ya zo yana sallah, ya yi sallan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune, ya idar da sallah ya taso, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka sake sallah, ba kai sallah ba. Ya ƙara zuwa ya maimaita, ya dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka sake sallah. Da yawan mu muna ɗauka wannan abu ne wanda ya shafi sallah kawai, ba mu tuna wannan istifa'in ya shafi komai da komai na rayuwarmu. Bal in ka ɗauki hadisin da itqani ya zo a ciki, shine hadisin a rufe mamaci ko gyara kabari, taswiyan kabari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahabbai sun rufe ɗaya daga cikin ‘yan uwansu, sun kammala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da masu umarni su gyara wannan wajen, su gyara wancan wajen, su gyara wancan wajen, har ya ga istigrab, watan mamaki a fuskansu. To wannan mutumin da ya rasu yana cikin kabari, me zai yi da wannan abin duk da muke yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ba ina muku umarni da ku yi wannan domin zai masa wani amfani ba ne, cewa ku gyara kabarin. A'a, sai dai don Allah subhanahu wata'ala yana son idan ɗayan ku zai aikata aiki, to ya kyautata wannan aikin. Inna Allah yuhibbu li ahadikum idza amila amalan an yutqinahu. A ka'idan malaman larabci, wanda yake ta zama ka'ida ta usul, idan na kira ita ce amalan ta zo a siyaƙin nafiyu ko nahyu ko istifham ko shar, to tana nuni zuwa ga al'umum al-mutlaq, sai dai in wani abu kuma ya zo yi taksisinta. Wato tana nuni zuwa ga, ana nufin, an san umum ba, ana nufin gaba ɗaya komai da komai. To aka ce inna Allah yuhibbu li ahadikum idza amila, kaga nan nakira ce fi siyaq shart. Idan ya aikata wani aiki, to a nan kowane aiki ya shiga, duk abin da ake kira aiki, sawa'un wannan aikin yana cikin ayyukan duniya ko wannan aikin yana cikin ayyukan lahira. Sawa'un wannan aikin aikin duniya ne, domin mu ne galiban muke rarrabawa mu riƙa cewa aikin duniya, aikin lahira. Ko da yake hadisi ma ya ambace su da wannan ma'anan, da yake kowane abu yana da ma'anona masu faɗi, wato yana da ma'ana akan niyyan da yasa ake yi, da ma'ana akan wa yake amfana da shi. Ina fatan mun fahimta. Shine kada abin da ake nufi da duniya da lahira a ciki, kamar hadisin idan amartukum bi shay'in min sha'ni dinikum fa'atu minhu mastata'tum, ma amartukum bihi min sha'ni dinikum fa'atu minhu mastata'tum, Wa ma amartukum bihi min sha'ni dunyakum fa antum a'lam. Zai yi kace ai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma anan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya raba lamurran duniya da lamurran lahira. A'a, ba rabawa bane, rabawa ne ta fuskan wa zai amfana da aikin. Idan amfanan da aikin a nan duniya ne ake ganin amfanin, wani zai amfana da shi a nan duniya, sai a kira abin lamarin duniya. Idan wani ne a lahira, idan ba abin da afwan ba wani a duniya nan da ake gani wanda kai tsaye zai amfana da abin, to sai a kira abin aikin lahira. Amma in ba haka ba, ai na taɓa faɗi ko cewa in ka kalli sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yawa mutumin alkawarin aljanna. Abinda nake so in ce, a wajen Allah subhanahu wataala kowane abu ana sayan aljanna da shi, matukan an nufi Allah da wannan aikin da ake yi. Wato a manomi a gonansa zai tafi zuwa aljanna da kyautata aiki da wannan noman nasa. Ɗan kasuwa a kasuwansa zai tafi aljanna da wannan aikin da ya da kyautata kasuwancinsa. Ma'aikacin gwamnati a ofishinsa in ya kyautata tsayawa akan wannan ofis ɗin nasa zai shiga aljanna da wannan kyautata tsayuwar nasa a aikinsa na ofis ɗin. Ma'ana kowa in ya kyautata aiki a abin da ya sami kansa, to wannan aikin shi yasa Allah subhanahu wataala yake gaya mana faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Faman ya'mal mithqala dharratin, wannan yana cikin tafasil ɗin mu gane me ake nufi da kyautata aiki. Wanda yayi wani abu komin ƙanƙantansa, kaga shi ma na kira ne fi siyaqi sharti, komin ƙanƙantansa wanda yake alkhairi ne wannan abin, ya zama alkhairi ga wani, ya zama taimako ga wani. Kuma ka san a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana lukman da zaka sa na halal a cikin ka sadaka ne, lukman da zaka sa a cikin iyalinka sadaka. Amma matan da aka gaya mana ga ta nan tana azumi, tana sallah kullum da daddare, amma kuma tana cutar da makotanta, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mana wannan matar yar wuta ce. Abin da nake so in faɗi shine a aikin da ake nufi idan ɗayan ku ya aikata ya kyautata, kuma wannan kyautatawan zai kai shi zuwa ga aljanna, shine kowane aiki wanda yake akwai yardan Allah subhanahu wataala a ciki. Wannan aikin bai takaita a sallah da azumi ba, bai takaita a abubuwan da muke kiransu ibada mahdha ba. A'a, duk wani aiki wanda yake akwai neman yardan Allah cikin wannan aikin, to Allah subhanahu wataala yana son ka bawa idan za ka aikata wannan aikin ka kyauta. Kai a matsayinka na ɗan kasuwa, kasuwancin nan naka kana yi domin nema wa kanka halal ne, domin neman yardan Allah ne, to kaga Allah ka nufa da wannan aikin. Tunda Allah ka nufa da wannan aikin, ya zama ibada ta wannan ma'anan. Tunda ya zama ibada, to an ta'budallaha ka annaka tara, ka yi shi kaman dai kana kallon Allah subhanahu wataala. Wanda duk zai aikata aiki kaman yana kallon Allah subhanahu wataala, ko kaman yana kallon wanda ya sa shi aikin. Ka kaddara ko mai gida ne da leburori suke masa aiki yana tsaye, ko manomi mai gona da ‘yan kwadugo suke masa aiki yana tsaye, ana sa ran a ga an kyautata wannan aikin fiye da inda ba yana tsaye ba. To wannan abin ake nema ga dukkan mu'mini a lokacin da zai aikata kowane aiki, ya zama yana kyautatawa saboda ya san Allah na kallonsa. To me yasa muka ce sakafar kyautatawa? Me ya mai da al'umman musulmi baya a cikin wannan? To abubuwa ne ‘yan uwa da yawa, abubuwa ne da yawa. Daga cikin manyan abubuwan da suka haifar wa al'umman musulmi da zama koma baya, a za ka iya cewa al'umman musulmi, za ka iya cewa al'umman duniya ta uku, wata abin da ake ce ma al'alamu thalith. To amma al'alamu thalith ɗin nan ta cika da al'umman musulmi. Daga cikin dalilai a raba duniya, shi yasa na ɗauki lokaci ina ƙoƙarin bayanin cewa lamarin duniya da lamarin lahira a haƙiƙa ba su da bambanci idan an nufi Allah Da abin da aka nufa. Kamar yadda lamarin lahira, sallah, za a iya sallah ta zama mutum, wato ta koma ma mutum cuta idan an yi ta da mummunar niyya. To haka za a iya kasuwanci ta zama mutum dalilin tsira wajen Allah subhanahu wataala idan an nufi Allah da wannan ibadan, da wannan abin da aka yi. Don haka ƙoƙarin raba waɗannan lamuran, cewa wannan lamarin duniya ne, don haka ban damu sai na kyautata shi ba, ba na neman lahira na ta cikin wannan lamarin. Wanda yake idan mun tuna, akwai wani abu da ake ce ma secularism. Idan ka tambayi menene secularism, za ka ce maka raba addini da rayuwa. To ashe mu muka fara raba addini da rayuwa, da muka ɗauki lamarin Allah daban, lamarin rayuwa daban. Ashe tun kafin shi wanda muke zagi da ya raba addini da rayuwa ya raba, mu mun fara rabawa da a cikin mu'amalan mu da ayyukanmu muka bambanta lamarin da yake na Allah ne da lamarin da yake na rayuwar duniya ne. To dole mu gyara wannan fahimtar, mu gane cewa dukkan lamari na Allah ne idan an nufi Allah da shi. Dukkan abin da aka nemi aka nufi yardan Allah da shi, wajibi ne a kyautata shi, musamman kuma in muka tuna cewa dama Allah subhanahu wataala ya aje mu a bayan ƙasa ne don imaran wannan bayan ƙasa. Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, wasta'marakum fiha. Ashe kai khalifa ne na Allah subhanahu wataala cikin kulawa da wannan ƙasar tasa, cikin kulawa da wannan halittar nasa. Don haka idan ko kai khalifan Allah ne subhanahu wataala, to komai da komai Allah subhanahu wataala yana so. Ɗazun nan muka karanta a wajen khutba yadda Allah subhanahu wataala shi da ya halicce mu, shi da ya halicce mu yake gaya mana ya tsara halittar duniya. Was sama'a rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsiru al mizan. Don haka yan uwa, dukkan wannan abin da muke gani a duniya, abin da ake nema da mu'mini shine duk abin da zai yi ya ga cewa yana nufin Allah ne da wannan abin. Bature ya yi nisa cikin kyautata aiki, amma abin da ya sa shi ya yi nisa cikin kyautata aiki, shi yana da raƙib ne, yana da tsari ne mai kula da shi da bai ba shi daman ya kauce daga hanya ba. Wato idan za ka yi wannan ruwan, to akwai wata hukuma wadda za ta tabbatar ruwan nan an yi shi zuwa standard. Kuma wannan hukumar idan kai wasa ba ka yi wannan ruwan zuwa standard ba, to in baka hankali ba za ka iya rasa license ɗinka na samar da wannan ruwan. Wannan yasa mutum zai tsaya ya aikata da kyau. Na'am, to Allah subhanahu wataala yana son wannan natijan, amma baya son wasilar. Yana son wannan natijan a kyautata ɗin, amma ka zama ka kyautata ne dan kana tsoron wani kada ya ƙwace maka license, ba dan Allahn da ya yi maka umarni da kyautatawa ba. To annan ne ake son kai musulmi ka kai wannan mutumin cikin kyautata, shine an ta'budallaha ka annaka tara, ka annaka tara. Ka kai wannan baturan ko wannan mai kyautatawan cikin kyautatawa, kai ka ce mai kulawa da abin yana tsaye a kanka, kana kallon shi yana kallon ka. To idan an kaddara kai ba ka ganinsa, to ai kana da yaƙinin cewa yana ganinka. Tunda kana da yaƙinin cewa yana ganinka, to ya kamata ka san cewa kai mai kulawa da kai akan ka aikata yana kallon ka, don haka sai ka kyautata saboda kallon da yake maka, ka san cewa kuma ya yi maka umarni da kyautatawa, kuma ka san akwai yardansa idan ka kyautata, akwai suhudinsa idan ka munanta. Wannan saƙafar ta mu daina raba lamarin duniya da lamarin, wato mu kirkiri wasu lamari mu ce wannan lamarin duniya ne, za mu yi yanda muka so a ciki, wannan lamarin lahira ne, shine ya wajaba mu yi daidai. To wannan yana daga cikin manyan kurakurai. Wannan kurakuran suna da asali, ba na so in shiga cikin tafasil ɗinsu, amma za a iya cewa sun daɗe ƙwarai da gaske. Amma in muka tuna Abdurrahman ibn Aufin, wanda ɗaya ne daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, watan goman da aka yi wa albishir da aljanna. Idan muka tuna Me yayi lokacin da ɗan uwan shi Ansari ya bashi rabin iyalinsa da rabin dukiyansa? Me ya ce masa? Allah ya maka albarka cikin iyalinka da dukiyanka, nuna mun kasuwanku. Da wannan nuna mun kasuwan naku, wato na faɗi wannan ne saboda kada ka koma ka ce ai ga hadisai nan, misali Sayyidina Abu Huraira ya ce mafi sharrin wuraren ku kasuwanninku. Sayyidina Abu Huraira ya zo ya sami mutane a kasuwa ya ce masu ga gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam can ana rabawa a masallaci, suka je masallaci ba su ga komai ba sai masu sallah da masu karatu da masu ibada, masu zikiri. Wato ya dawo ya ce masu ai wannan shine gadon manzon Allah. Ka ce a'a, to ai gashi an raba lamarin duniya da lahira. A'a, wato maganar da muka yi ne na wasila da gaya. Idan ya zama kasuwanci kana yi kawai don istirza, don duniyanci da sauransu, to wannan ya zama lamarin duniya. Amma mutumin da zai je kasuwa don ya amfana, ya amfanar da addininsa, ya amfanar da al'ummansa, ya wadata daga bara, ya wadata daga nema daga wajen wasu, shi ma ya zama mumini mai ƙarfi, to wannan sashen ibada shi ma yake yi. Haka kowane sana'a. So da karka tashi a matsayinka na lebura, za ka je wajen sana'anka na leburanci, ka tafi da sunan kawai neman kuɗi za ka yi, ka je ka sami kuɗi don ka ci tuwo. A'a, ka fita da niyyan cewan za ka je ne don kai kasabin halal, don ka nemi halal da za ka wadata daga shi da shi daga faɗawa cikin haram, kuma ka sami ƙarfin da za ka ƙara amfani da abin da ka samu cikin bautan Allah. Idan wannan shi'urin ya lulluɓe ka, kuma ƙari akan wannan da za ka ƙara ƙarfafan al'umman musulmi. Wannan aikin gashi al'umman musulmi sun yi ƙaranci a cikinsa. Wannan sana'an gashi al'umman musulmi sun yi ƙaranci a cikinsa. To zan yi saboda kishi na da addinin musulunci da so na da al'ummar musulmi. To kai ba gashi ka ma sami garaɓasa ba, kana wajen leburanci kana samun lada, dan me ba za ka yi haka ba, ba tare da ka buɗe baki kana zikiri? A'a, wannan niyyar taka kawai kana yi ne don kishinka da addini, kana yi ne don ka yi iktisabin halal, kana yi ne don ka je ka taimaki iyayenka, kana yi ne don ka rufa wa iyalinka asiri, ka kyautata niyyanka cikin wannan. To wannan zai mai da shi aikin Allah, kuma zai wajabta maka kyautata shi kamar yadda kake kyautata ibadan da kake kira ibada. Idan mun fahimci wannan a asali na farko, cewa ba za mu iya haƙƙaƙa kyautata aiki ba har sai mun daina raba lamarin lahiranmu da lamarin duniyanmu, mun kalle su gaba ɗaya a matsayin lamarin Allah subhanahu wa ta'ala, watan Allah muke nufi da wannan aikin da muke yi. To abu na biyu shine, to da in kasancewan Allah subhanahu wa ta'ala kake nufi da abin da kake yi, babu shakka za ka yi ƙoƙari ka haƙƙaƙa makamin muraqaba. Shine an ta'budu Allah ka annaka tarahu ɗin nan, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka ɗin nan, fa innahu yaraka. Akalla kasancewan Allah yana ganin ka. Tafasil. Menene mura'atin tafasil? Idan aka zo ku biyu aka ba ku ɗinki, wani kowane layi ɗaya kila yana son sai ya amfani da wani kalan zare, kila kuma sai ya bi layin sau biyu saboda ya zauna da kyau, kila in ya gama sai ya goge don wani ma'anan shi ya fito da sauransu. To waɗannan ƙananan tafasil ɗin, wani kuma yana ganin ai ba za a gane ba, bari in haɗa kawai in yi abin da a fuska in aka zo za a ga duk iri ɗaya ne, amma a haƙiƙa da bambanci. To rashin fahimtan faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, wanda ya aika daga cikin aikin alkhairi, idan kai driver ne ba ka ganin wannan kyautatawan da za ka yi a cikin motanka da sana'anka da tafasil ɗin, wato ƙananan tafasil na wannan motan da za ka kyautata, ba ka ganin yana cikin aikin alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan, ko wani kwatankwacin ƙwayan zarra na alkhairi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu misalai, muka ga mace ta an ba ta.
Sannan kuma in ka juya ta baya ka ga abubuwa na munantawa, abu ƙarami. Kwanan nan muna ta magana akan munantawa dabbobi, wasu za su riƙa ɗaukar shi wannan to menene? A ɗauki shanu, a ɗauki ‘yar ƙaramar mota starlet, a sanya shanu guda biyu, a ɗaure su, a matse su, a takura su a ciki, saboda a ganinka shi wannan bai dabba ne. Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gaya mana azabtar da dabba yana kai mutum zuwa wuta. Dabba, azabtar da dabba, an azabtar da dabba an tafi wuta. Ko? Mun sani dai dukan mu hadisin kare ko? Na matar ta afwan hadisin kuliya. Karka ce ai wannan ba za a gani ba saboda shi Allah yana gani. Karka ce wannan ba za a damu da shi ba. Ka yi ƙoƙari ka ga komin ƙanƙantan abu. Wato a cikin manzuman wannan aikin da kake yi, to ka yi ƙoƙari ka kyautata shi. Ina yawan gaya wa 'yan uwa, wata rana na kira wani ma'aikaci, sai ce a'a, ya ce a wannan 'yan Najeriya ke wannan. Ya ce mu 'yan Benin ne, saboda haka mu idan muka ce ga watan ba musulmi ba ne, bai ce mun ai shi ba musulmi ba ne, cewa shi ɗan Benin ne. Ya ce idan muka ce ga kuɗin kaya, ga haƙƙinmu, to kuɗin kayan nan ka tabbatar kayan za mu saya da shi, haƙƙinmu kuma shi ne haƙƙinmu. Ya ce amma ku mutanenku su ne suke ba da lissafi. Tilasta mana irin wannan muhazara. Duk wata sana'a ba komai abin, duk wata sana'a yanzu wanda akwai musulmi yana yi, akwai ‘yan uwanmu waɗanda ba musulmi ba, ko? A yana yi, suna yi. To in ba a yi hankali ba sai ka samu wannan wanda ba musulmin ba ya fi kyautatawa da riƙe amana a cikin wannan sana'an akan musulmin. Kyautatawa ta fuskan wato zai yi ban iya bayyana abin da nake nufi da kula da details ba. Ta falsafan faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. To kyautatawa ta fuskan kula, gara ka baiwa Solomon da ka baiwa Sulaiman, kana ji kana gani. Me yasa ya fi kula da tafasil? Mun san abin da ake nufi da kula da tafasil. Zai yi ban bayani da kyau ba, amma har in ya gama gyaran motan ya wanke ta, ya goggoge da kyau, ya kawo maka, sashi ne na itƙanin da muka haɗu yau don tattauna shi. In mai guga ne, in ya gama gugan ya gyara, ya sa a leda, ya inganta su, ya kawo maka, sashi ne na itƙani. Kuma shi ne abin da muka haɗu. Don haka kar ka ɗauka za ka ji ayoyi da hadisai ne, a'a, ko za ka ji abin da baka sani ba ne, a'a, shi ne wannan ɗin abin da muka haɗu don ne maganansa. Kai magini ne, ka tsaya ka kyautata gini. Kai manomi, saboda ina kyautatawa, ka kyautatan ko da za ka sa kuɗin da yawa saboda ya zama da bambanci, ka yi. Akwai waɗanda suna nan kyautatawan suke nema, kuma ba ma don haka ba, ka kyautatan don ma'anan farko da muka faɗi, don Allah na son kyautatawa. Sawa'un wanda ka kyautata ma zai gode ko ba zai gode ba, zai ba ku lada iri ɗaya da kai da wanda bai kyautata ba ko ba zai ba ku ba, zai gane kai ka kyautata ko ba zai gane ba, duk ma mu bar waɗannan. Bonus ne, bonus ne, riban kafa ne. In sun zo an gode, in ba su zo ba ba komai. Ka kyautata don Allah subhanahu wa ta'ala yana son a kyautata. Ko? Ai Allah na so, shikenan. Ya isa dukkan wani tabriri, ya isa dukkan wani ba da dalilin da yasa za ka yi abu. Sura ka uwa, gaskiya a matsayinmu na al'ummar musulmi a ƙasashenmu muna buƙatar mu kawo karatun kyautata aikin. Sun ɗauki Solomon sun bar Sulaiman, ba don ƙila ilimi tarin shi Solomon ya fi Sulaiman ba, ba don ƙila iya aikin ko saninsa ya fi shi ba, a'a, kyautata yanda ya ƙaddamar da kansa wajen neman aiki. Ka zo presentation, ka zo tun a CV ka, ƙila ma CV da ka gama rubuta shi da kai printing na ɗoshe kai kaman sanda kuma ya ke cewa ka nannaɗe shi ka mai da shi kaman wani abu ka saka aljihu ƙila. Ko ƙila baka tsaya typos suna nan ba abin da yake wannan wajen ke buƙata. Wani abokina haziki, muna son mu ɗauki limamai a wani masallaci a garin nan, sai na matsa masa da Allah ya shiga cikin masu nema. To shi layin da ya karanta ilimin jarida ya karanta. To kuma a aikinsa akwai abin da ya shafi irin layin abin da ya karanta ɗin, akwai aiki akan irin tasirin fina-finan. Mahaddacin Ƙur'ani ne kai, malamin addini, ka zauna gaban malamai ka yi karatu, kana da abubuwa da za ka ƙaddamar a abin da ya shafi limancin da ake magana. Ka cika sivin ka da abin da bai da alaƙa da masallaci da limanci. Tun daga nan ya disqualifying kansa. Me nake so in faɗi? Ko kuma ka zo wajen ƙaddamarwan ka ga wani irin shiga ya ƙaddamar da kansa saboda kai zahidu ne, kai me ake cewa, kai duniya bata dame ka ba. To ai kasa fahimtar shi yasa muka yi ƙoƙarin bayanin menene duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne ya gani cikin datti, cikin datti, guju-guju kan shi irin na wani abokina da bana son in kalle shi a gana kalle shi a gane shi. Ya ce masa, wato ina nufin a cikin masallacin nan, ba zan kalle shi ba amma. Ya ce masa, Allah yana son in yayi wa bawa ni'ima, a ga asarin ni'iman a tare da bawa. Inna Allah yuhibbu idza an'ama ala abdin an yura atharu ni'matihi alayhi. Allah idan yi wa bawa ni'ima yana son a ga asarin wannan ni'ima tare da wannan bawan. Saboda haka ba wanda ya ce ka je ka zo guju-guju ba tsari da sauran makamantan waɗannan. Duka waɗannan suna cikin sashen kyautata aiki. Da ‘yan uwa, gaskiya muke buƙatan mu fahimce su. In muka lura zai yi a ce, to ana ta maganar kyautata aiki a kamfani ko a ma'aikata ko a masana'anta ko kaza, wannan maganar duniya ce. Amma kamar yadda na ce, na yi togaciya tun farko, ba wani abu sunan shi maganar duniya daban, maganar lahira daban. Wannan ilmaniyanci ne. Sura kayan uwa, mu muhimmanta tafasir, mu san cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu akan wannan tafasir gobe kiyama. Kuma shine tatfifin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana bone ga wanda suke yin shi. Idan muka fahimci wannan, muka fahimci ana kyautata aiki dan Allah ne kawai, to insha Allahu thaqafar itqan za ta bi jikinmu. Za mu zama muna kyautatawa ba don jiran sakayyan wani a nan duniya ba. Kada mu damu, kada mu damu da cewa duk mutane ga yadda suka zama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya san wannan, shi yasa ya gaya maka ya ce to la takun imma'a taqulu in ahsana an-nasu ahsantu wa in asa'u asa'tu walakin wattinu anfusakum ahsana an-nasu am asa'u. Kai dan Allah kake abin da kake, tunda dan Allah kake yi, to ba ruwanka da shin duk mutane sun lalace yanzu in ba a yi haka ba za a sami kasuwa ba, ko? A'a, ka riƙa kallon Allahn da kake nufi da shi, ka kyautata saboda shi. Domin akwai wani abu banda wannan riban da kake ta hankoran samu, akwai wani abu daban wanda shi kuma nufan Allah da kyautatawa yake ba da shi. Shi ne albarkan abin da za ka samu daga sana'a.
Albarkan mun ji sun yi, me ake cewa, rashin gaskiya sun sami miliyan 1. Ka yi gaskiya ka sami 100,000. Allah ya zare wa miliyan ɗayansu albarka, Allah ya sanya wa 100,000-ka albarka. Me ka rasa? Ka ɗauki 100,000-ka ƙila ka je ka sayi wani fuloti misali, ya ɗauki miliyan ɗayansa ƙila ya je ya sha iska a Turai misali nake yi, ko ya je ya sayi mota mai tsada, daga fitowa ma kila saboda Allah ya zara albarka, dama rashin gaskiya ne, wani ya je ya buga mashi motar, shikenan an kai ta an saida ta kwantai. Me aka yi? Kaddara duk baka ga wannan ba. Ina yawan faɗa wa mutane, in dai ka ga mutum da albarka, in dai ka ga mutum da albarka, to akwai kason iyayensa a cikinsa. Zai yi iyaye kai tsaye, zai yi iyayen iyaye, zai yi iyayen iyayen iyaye. Ko? Shine zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana tahayyaru li nutfikum fa innal irqa dassas. Shine Allah yake gaya mana wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Wa kana abuhuma salihan. Wasu malamai suka ce kakansu ne na can sama ma. To ba komai ne yake haifar da wannan ba. Wannan albarkar shine ciyarwa daga halal. Kaman ciyarwa daga halal. Ciyarwa daga halal. A wani ya mun yi magana kwanaki kamar wata ɗaya ko biyu da wani ɗan uwa muna magana, wai ina mamakin irin iyaye kaga sun fita tun safe har yamma suna kasuwa, amma 'ya'yansu nagartattu, ya haifi 'ya'ya 40, amma ba wanda ko kara bai taɓa ɗauka ya sa wuta ya sa a baki ba, wai da sunan shi tabar wasa, balle ita kanta taban, balle munanan ƙwayoyi. Dukansu Allah ya kintsar da su ko mafi yawansu. Ko ba sai ga ba wani tsayuwa ba ne, amma tsayuwan shine an ciyar da su daga halal. Kaga wani yana ta wahala, yana ta tattalin 'ya'yan a mota, yana tare da su duk inda za shi tare, baya son ya rabu da su, amma sai ta fanɗarewa. Da sun taso shikenan sun zama drug addicts, sun zama wannan, sun zama wancan, karatun a kasa gamawa, a kore su a jami'a kaza, makamantan waɗannan. Ba komai ba ne galiban, galiban, ban ce duka ba, Allah yana jarabawa. Ko? Allah yana jarabawa. A tun daga Kan'ana nan, daga Annabi Nuhu alaihi salam. Amma galiban an ciyar da su daga haram ne ko daga shubha. To ashe daga cikin wannan halal din, abin da aka samu ta hanyar kyautata aiki babu algushu a ciki. To su kuma nata'ij ɗinsa da amfaninsa da abubuwan da haka zai iya haifarwa ba su da iyaka. Wato ba abu ne wanda zaka iya cewa in na kyautata ga abin da zan samu, wannan suna nan ba su da iyaka sakayya a nan duniya. Da haka yan uwa, balle kuma a ce, wato wannan duk muna magana fa a lamarin duniya, balle kuma mun fara da misali da sallah ko yanda mutum ya yi sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya koma ya sake sallah, bai yi sallah ba. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mutane sun yi alola cikin sauri, ba su tsaya sun nutsu sun yi ta ba, ya ce wailul lil aqabi minan nar. Duk da ba shi ya ce musu la yusalliyanna ahadukum illa fi bani Quraiza. Kila ma wasu suna sauri dan su sami sallar ne wato a Banu Quraiza din da, amma duk da haka saboda gaggawa da rashin kyautatawa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mun ji abin da ya gaya masu, kuma mun san dai hadisan yanda ake koyar da ibadan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kai ruku'u hatta tatma'inna raki'an ko jami'u a'dha'ika, haka in ka dago, haka in ka koma, haka Duk me wannan yake nuna mana? Kawai mujarradin motsin, ko yana koya mana mu kyautata aiki? Idan sahu ne a sallah, ga yanan ai ta nuna mana ya ake son mu jera sahunmu, ya ake son mu jeru, la takhtalifu fa takhtalifa qulubukum, kafafunmu kafadunmu su jeru, kafafunmu su jeru. Duk me yasa wannan? Kyautata aiki, itqan. Saboda haka babu waje ga rashin kyautata aiki a da'irar musulunci. Da haka yan uwa, ina ganin abin da nake son faɗi na faɗe shi da sura mujaza, ko da yake na rubuta wasu abubuwa da yawa, shi yasa na ce da a je a kawo, amma sai na ga ba buƙata a domin ƙaddamarwa. Kila Allah subhanahu wa ta'ala ya so muhadarar da zama a wannan sura, wato a sura kamar fira-fira, ba a yanda na so da farko, watan tsararriyar muhadara rubutacciya ba. Kila rubutacciyar za ta zama don wata rana, amma ina kyautata zaton saƙon ko abin da saƙon ake so a isar, to ina kyautata zaton, ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya sa mu zama mun isar da saƙon da ake son isarwa. Duk da ba abu ne wanda yake za a iya wato istilham ɗinsa a iya shi a gane shi a rana ɗaya ba, amma muna fatan wannan ya zama cikin abin da muke maimaitawa kullum. Da yawa daga wuraren ibadan abokan zamanmu, wannan yana cikin abubuwan da suke koyawa mutanensu a wuraren ibada. To muna buƙatar mu ma mu ɗaga shi'ar na kyautata aiki a cikin al'ummarmu. Kyautata aiki, kyautata dukkan ma'anonin aiki. Kada ka ce dan yanzu mutane sun ɗauka ma kaman abin da za a yi dan Allah, kaman ba sai an inganta shi ba. In sadaka za, in tuwo za ka bayar abinci, to ba ruwanka, jagwalgwalo ake kira ko? Jagwalgwalo ka ɗauka kawai ka bayar. Idan riga ne sai ta yi datti ta lalace, ba ruwanka da ka ɗauka ka wanke. Ina gaya wa 'yan uwanmu na kafila ga sunan su Malam Mustapha, yanzu haka ana cikin shahrul kiswa, shahrun tufatarwa. Ina yawan gaya masu, ban san ko suna, na san sun fahimta cewa abin da nake so ni ba wai ba da rigar ba, mu koyi rigar ma in za mu bayar. Inda inda ta yage sai mun ɗinki, sai mun wanke, sai mun goge, sai mun sa a leda. Ko da wacce muka saba sawa ne, in za mu ba wanda za mu bashi, mu bashi cikin karamci, ba duku-duku da ita guju-guju mu ɗauka mu bayar ba. Kuma ‘yan uwa, abinda kyautata aiki da rashin kyautatawa, wato mara kyautata aiki, abin da yake buƙata ya iso zuwa ga matsayin mai kyautata aiki babu yawa ba, amma damage ɗin rashin kyautata aikin shi kuma yawan shi ya wuce tunanin mutum. Yakan iya zama rasa rayuka, yakan iya zama rasa dukiya, yakan iya zama, wato Allah dai kaɗai ya sani damage ɗinsa. Ko mai gyaran mota, maimakon ya tsaya ya tabbatar kowane noti ya shiga, ya ɗauki abin da zai gwada ya tabbatar, sai ya ƙi saboda yana sauri. Ana kama hanya sai taya ta fashe, sai accident, sai a rasa rai. Sai mai gini maimakon ya tabbatar ya yi mix yadda ya kamata ko ya sa rodin da ya dace, sai ya ƙi. Sai a gama gini a shiga ya rubuto da mutane gaba ɗaya, a rasa dukiyan, a rasa rayuwa. Ƙila abin da ya yi saving bai wuce abin da bai wuce 1 bisa ɗarin a wannan rashin kyautatawan, wato bai wuce 1 bisa ɗarin abin da aka yi asara na dukiya kawai, banda na rayuka ba. Kaga ashe bambancin wajen da rashin kyautata aiki yake da inda kyautata aikin suke, bambancin ba mai yawa ƙwarai ba ne. To amma san rai ne da gaggawa, khuliqal insanu min ajal, sai ya sanya shi aikata abin da zai haifar mashi da dawwammamen da na sani. Allah ya kare mu. Haka yan uwa, don Allah mu ɗaga take na kyautata aiki tun daga cikin gidajenmu, cikin wuraren aikinmu, tare da iyalinmu, Tare da a wurin sana'anmu, idan mu masu neman ilimi ne, mu san cewa ilimin nan sai an kyautata shi, ba sama-sama irin karatun muƙarrar ba, karatun jami'a, karatun boko, a ɗan karanta sama-sama a jarabawa a ci, shikenan a manta da shi. Ran da ya gama makaranta, in aka ce ka karanta abu kaza ma a level 1, ya manta abin gaba ɗayansa. So da ba ya yi sama-sama ne don ya jarabawa, sai ya ga abokin karatunsa ya zama wani abu, sai ya riƙa dafa ajin mu ɗaya. Na'am, ajin ku ɗaya, amma shi kyautata aiki ya yi a lokacin da kai kuma kake algushu, sai natijan ta bayyana maka yanzu. Haka ba zan iya faɗin fiye da abin da na faɗa ba. Ina fatan saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta isa yanda nake fatan isar da ita, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon amfani da wannan waton saƙon a wato yanda ya wajaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu zama cikin masu kyautata aiki. Mun ga dai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shiga da datti da ƙazanta, rashin tsafta, mun faɗa ɗazu ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa wanda yake yi. Ashe ko daga tufafinka, ko daga tufafinka. Yanzu akwai wani coci ba zai wuce, ba zai kai kilomita 1 daga inda muke nan ba. In aka ce maka ranan cocin su, in ka ga 'yan masu kula da motocinsu da tsara yadda motocinsu ke tsayawa, za ka ɗauka manajojin banki. Masu tsara yadda motoci za su yi fakin kawai masu nun baiwa. To yanzu wannan menene laifin wannan a cikin addini? Kuma ku tsara mutanen ku don me? Wa ya ce maka sai da ƙazanta za ka iya waɗannan ayyukan? Menene laifi in ka kyautata wannan kai ma? So da kai uwa mu gane wannan. Ba da wahala, da wahala, ban sani ba, amma da wahala, da wahala wanda ba musulmi ba lebura guju-guju da kayan leburanci ya wuce coci. Da wahala. Me yasa mu musulmi muke yi? Duka waɗannan abubuwan dai, kamar yadda na ce, ɗan bambancin rashin kyautatawa da kyautatawa ba bambanci mai yawa ba. Wannan nukta ce muhimmiya. Bambancin wahala, bambancin abin da zaka ƙara ka zama mai kyautatawa ɗin abu kaɗan ne. To amma muna buƙatan tashji'i, muna buƙatan wasat ɗin ya zama wanda yake son kyautata aikin ne, wanda yake muhimmanta shi ne. Muna buƙatan ya zama watan wanda yake rewarding kyautata aiki ne. Ko da yake kamar yadda muka ce ba wannan duka bonus ne. Mun san cewa in muka kyautata ɗin ga yanan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya, mun san misqala zarratin ko mun san zarra, kwatankwacin ƙwayan zarra na alkhairi in ka aikata, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya aje maka. Wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Za mu so, kamar yadda na ce, muna zaune da daga cikin iyalin Maulana, Allah ya ƙara masa yarda, da almajiransa da kuma dukkan mu almajiransa ne. Muna fatan mu zama haka, muna fatan mu zama almajiransa radiyallahu anhu. Amma dai za mu so mu sami ta'aliki a ko na minti 2 ko 3 daga Maulana Sharif Abul Fathi ko daga Maulana Imam Harun Ibrahim ko duk wanda aka zaba dai ya ɗan yi mana ta'aliki, ko daga Maulana Sharif Mustapha Zakir ko duk wanda aka zaba dai daga cikinsu, a ko na ɗan minti 2 ko 3, a kafin kila kuma a buɗe ƙofa don tambayoyi ko kuma ta'aliki daga sauran mahalarta. Domin wannan muhadarar ba ma ni na fi dacewa in yi ba, ni ya kamata in yi mata in ɗan yi muƙaddima ne, sai a sami masana gudanarwa su zama su ne za su kaddamar da muhadara. To amma insha Allah zuwa gaba za mu ƙoƙari mu ga mun tsara ta wannan hanya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To ai sai a fara ɗan yin mana jawabi ko yaya, sannan sai tambayoyi.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun saurari bayani daga Maulana Al-Imam Sheikh Professor Ibrahim Makari, bayani mai mahimmanci, musamman ma wannan maudu'in yana da mahimmanci sosai. Ni kan ma kusan ma ina ganin ni ya fi shafa fiye da kowa, tunda ana maganan sai na buɗe fayil na rayuwana, sai na tsinci ashe matsalolina duka rashin kyautata aiki. Kuma to masha Allah, na ce na samu dallati, ina fatan Allah ya datar da ni in aiki da wannan nasiha, kuma ina fatan dukan ƴan uwa haka. In mun lura karatunmu, in mun lura addu'o'inmu, har wajen wuridi lazimi, wajen wasu askarai, wajen sallah, ashe matsalolinmu duka rashin kyautatawa ne. Kula da adadi, kula da sharuɗan hudur da yaqin cikin addu'o'i da sauransu, ashe shi su ne matsalolinmu. To muna fatan Allah ya datar da mu mu gyara. Wannan mawdu'i yana da muhimmanci. Muna fatan Allah ya sa za a daɗe ana bayani a kansa. Kusan ma ina ganin dukkan al'umma wannan ne matsalanmu. Abu na biyu, muna miƙa godiya ga 'yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masoya Sheikhul Islam Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini da 'ya'yansa da almajiransa waɗanda suka sharrafa mu muka samu wannan majalisi mai albarka. Kuma wannan maudu'in da mahimmancin sannan sai Allah ya sa ina ga yau ne ƙaddamawar ko sai muka samu an ƙaddama mana shi daga bakin jagoranmu Maulana Sheikh Prof Ibrahim Magari, kuma a masallacin uwa uba jagoranmu shehunmu murabbinmu Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini. Wannan ma datarwa ne daga Allah, wannan ma alama ce da za ta nuna cewa in mun yi sa'a za mu gyara da yawa daga cikin kurakuranmu a rayuwarmu. Allah ya samu dace. Ina ganin insha Allah Maulana zai zo ya koma ya zauna mu miƙa tambayoyi insha Allah. Ni ma ina da tambaya wanda an kamo ita na kasa yin komai a kanta, ina ga ko yau ne lokacinta. Allah ya samu dace. Maulana tafaddal. Masha Allah. Na'am.
Na amfana sosai da wannan jawabin. Kuma wallahi gaskiya ne, wato da yawa za ka ga mutane muna da manya-manyan asrarai da manya-manyan sunaye da manya-manyan kannashai, sai ka ga wani abu wanda aka ce maka ga yanan kamar yankan wuƙa ne, to amma sai kai tayi ka ji shiru. To amma me yasa kake tayi ka ji shiru? Duk ladubban baka cika su ba, duk ladubban tun daga duka, to kuma har a zo wajen yin ana karanta sunan Allah ba natsuwa, ba huduri, ba ladabi cikin baiwa kowane. To kuma kaga shi, to menene tahrifin da Allah subhanahu wataala ya hana in ba wannan ba? Sai ya zama ba abin da mutum ya tashi da shi sai gajiyar da wahalan kawai. Allah ya kare mu. Saboda wallahi wannan gaskiya ne, muna buƙatan natsuwa da hudur Da a cikin komai. Wato da yawa mun shagala da adadi, mun shagala da adadi, ba mu muhimmanta, ba mu gane cewa wannan adadin manufansa fa ƙila an ce ka yi ƙafa 100,000 da wani abu, ƙila lahaza ɗaya ce a ciki lahazan ijaba ne, wannan abin ya dace da shi. To abin da ake nema kyautata yi, shi kuma abu in baka kyautata yinsa ba, ba shi ka yi ba, ko wani abu daban mutum ya yi. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wannan ma dai wani ƙofa ne mai faɗi aka buɗe mana. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kula da kiyayewa.
Amin.
An ce na'am, akramakallah.
Insha Allah. Alaikum salam.
Magatakarda.
Okay, abin magana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. In yayi tambayan zan maimaita, ba komai, zan maimaita tambayan. Na'am.
Kamar mutum ya yi goma sai da daddare baƙi suna shan damshin wannan goma ɗin da ruwan da ake zubawa mata. Shi yana da wani fa'ida da zai fa'idantu don amfanuwa da wannan baƙin suke.
Sosai. Ya ce mutum ne ya yi borehole, sai da daddare kwaɗi su riƙa fitowa suna shan wannan ruwan na borehole ɗin. Shin yana da lada? Lura da cewa kawai ruwa ne ga yanan kwaɗi suka zo. To ai shine hadisin da muka kaddamar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka shuka itace, kai shuka, ba wani tsuntsu da zai zo ya sauka ya ci wani abu daga cikin wannan itacen face sai ya zama maka ƙarin daraja ne a wajen Allah ranar tashin kiyama. Saboda haka kaga ai da borehole da wannan kwaɗin da suka sha, Allah subhanahu wataala ya kawo su zan sha ruwan, duk da kaga ba da niyyan ka ba ne ba da, amma yana daga cikin wato abubuwan da bawa Allah subhanahu wataala yake ma bawa, ba tsarawa yayi ba, sashi ne na ni'iman Allah. Sai dai idan ya zama, to amma ban so in shiga wannan kuma dan ba sani na ba ne, wato ya zama kaman kazanta ne ya haifar da zuwan kwaɗin da sauransu, to shi kuma kaga ya zama cutarwa ga wasu. Amma in dai ba haka ba, ya zama ruwa ne kake tarawa, ai ba laifi ma ka tara musu ma, musamman su riƙa zuwa suna sha suna tafiya ai. Na'am. Mun ga ya ce yana da tambaya fiye da ɗaya.
Ok, na yadda ake sa dabbobi a mota aka yi magana.
Na'am.
Sai ya zama to ba dabbobi ba. Kaya ne za a loda wa motar wanda ya fi ƙarfin mota. Har ma ga idan yana tafiya sai ga mota ya lalace. Abin da ke cikin mota a sa wani a waje ya zama to ana cutar da ainihin wannan ƙarfen da ake tasarrufi da shi. Shi ma wannan yana cikin.
To wannan ya so ya wuce karatuna, amma ta wata fuska kuma haka ne. Amma shi cutarwa, wato ya ce ba dabbobi ba, kamar kaya a ɗaura ma mota kayan da ya fi ƙarfinta. To shi ma ana cutar da motan, ita ma wannan ƙarfen za ta kai ƙara wajen Allah kamar yadda wancan dabban wani mutum ya manomi yana cikin tafiya, yana cikin noma, sai ya hau saman sanuwar, sai ta ce masa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce masa mu ba dan haka aka halice, inna lam nukhlaq li hadha innama khuliqna lil harfi. Sai sahabbai suka kama mamaki suna subhanallah, bakaratun tatakallam, sanuwa kuma tana magana. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nu'minu bihi ana wa Abubakar wa Umar. To amma dai mahallin shahid shine inna ma khuliqna lil harfi. To amma abin da zan faɗi akan wannan motar, kaga abin ya saba da wannan ka'idojin da muke magana na kyautata aiki alal aqal na farko. Na biyu kuma idan motar ba tasa bace, motar wani ne, kamar ya bashi, yana daga cikin abin da malamai suka yi maganganu a babin ijara. Kamar ya bashi motar ne akan zai ɗauki ton 35, sai ya je ya ɗaura mata ton 50, to ya cuci ne motar, ya yi zalunci. Ina fatan an fahimta, saboda idan aka ɗaura mata ton 50 sau 50, ƙila yanda za ta koma. Shi yasa malamai suka ce idan dabba ne ma aka sami mutum ya yi haka kawai sai ya biya, kawai ya biya kuɗin dabba. To kaga a nan mota ma kawai za a yi ijtihadi a ce sai ya biya kuɗin ta kawai, shikenan sai ya tafi da motar ya biya kuɗin ta misali. Ina fatan an fahimta. To kaga wannan ababin mu'amala ne na mutum da ɗan uwansa, mutum mai kayan, mai abin, saboda zai cutar da wannan abin. Cewa mota tana shi'uri, za ta ji, za ta wahala, wannan babu kokonto, amma ba ina ganin jama'at ne ba ya da wancan hukuncin na dabba.
An fahimta? Amma ka manta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sahabbai duka suna jin tasbihin tsakuwa a hannunsa. Wannan hadisi ne mutawatir, ko cewa tsakuwa yayi tasbihi a hannun sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutawatir ne. Allah ya taimake mu. Na'am.
Na ni tambaya ta akan batun saki. Wai wani yana da mata, kuma ya ce musu duk wanda ta fita daga gida kan sakin ta. To sai wajen babu wuta, sai ta aika da wayar da an je an sa wajen caji na business na. An jima sai aka kawo mata wata waya daban, an canza mata waya. Ta neme shi a waya ba ta same shi ba, ta samu wanda za ta aika ya je ya karɓa mata wayar ta ba. Shi ne ta fita ta je ta karɓi wayan ta zo. Sai kuma kishiyarta ta kira mai gidan ta ce ai wance ta fita kuma ka ce duk wanda ta fita ta zo. Shin akwai uzuri ne ko shi kenan ta saku? Shi ne magana.
To, a mutum ne ya ce duk wacce ta fita daga gida ta saku, ya sake ta. Ya kamata dai mutane su yi hankali da irin waɗannan kalmomin masu nauyi. Bai yi istisna'i ba, bai ce in ba dalili kaza banda dalili iri kaza ko dalili iri kaza ba. To sai wani dalili wanda yake, amma dai bari in faɗi dalilin. Wato ta sai an kai wayar da caji, kuma ta neman mai gidan ya zo ta gaya mashi cewa ba wayar ta aka kawo mata ba, kuma kila tana tsoron a tafi da nata ɗin, kuma ta dinga kiran shi a waya bai ɗauka ba don ta nemi izininsa. To shi dai a ka'ida in mutum ya yi irin wannan sharaɗin, idan aka fitan an saku, shi ne asali. To amma akwai wasu abubuwa da suke taksisin umu. Akwai wasu abubuwa da suke taksisin umu. Misali, wanda ta fita, to me urfinku kuke nufi da fita? Abin lura ne. Me yi a urfinku kuke kira fita? Ta kama kafa ta tafi unguwa, ko ta je wasu abubuwa dai ba misali a kunama ko maciji a ɗakin ta fito a guje. Kaga wannan a urfi ai baya cikin irin wannan fitan, ko gobara ya tashi ta fito a guje, ko lalura irin wannan. Kaga akwai abin da ko rashin lafiya an rasa yanda za a yi a same shi, ana tsoron halaka. Kaga akwai abubuwa da urfi zai iya istisna'insu, ba su ake nufi da fita ba. To amma dai wannan gaskiya yana buƙatan a je wajen malamai a tabbatar da abin yadda yake. Ban so in gyara aure alhali mutum ya riga ya allaka aure da wani sharaɗi kuma sharaɗin ya tabbata. Sai in an tabbatar me yake nufi da fita a urfinsu. Ina fatan an fahimta me ake kira fita. To aka tabbatar da wannan, to shikenan sai a ga cewa shin wannan fitar da ta yi fitan ne wanda zai ɓata auren, wato zai maida ta tasa ko ba irin wannan fitan ba ne. Wallahu alam. Amma ni a gani na sai in ga kamar in dai a ni irin nawa urfin ne, sai in ga ba irin shi ake nufi da fita ba a gani na. To amma Allahu alam, idan urfi zai iya taksis a nan wajen. Akramakallah. Akramakallah.
Maulana, a babin kyautata aiki, dan na fahimci bayanin misali Prime Minister na Sayyidina Yusuf ya zo da saboda kyautata zamansa.
Sosai, sosai, sosai. Ai shi ma wato ya ƙara mun ƙari ne, kuma yana cikin abin da ke ainihin lecture da aka rubuta ɗin. Yadda aka naɗa Sayyidina Yusuf mukami mai girma a ƙasar Misra, ba komai ya haifar mashi da wannan ba sai kyautata aiki. Ko? Ai ya ma faɗa, ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alimun. Hafizun alimun. Saboda haka ya alim a nan yana nufin masani mai kyautata aiki, kuma sannan a aikace ya aikata an gani. Ko? Saboda haka wannan hakika ne. A shi ya kai shi zuwa ga wannan madaukakin mukami daga kurkuku zuwa prime minister, kamar yadda Malam Ahmad Sani ya faɗa. Maulana. A'a, kuɗin da Maulana.
Akwai hadisi wanda yake cewa kullu lahmin nabata min haramin
Fa.
Naru aula bihi. Na'am.
Shin a bayan tuba ko kuma wato duk wato laham ɗin nan da na bata min haram, wani abin da zai dawo da shi ya zama an yafe mishi, an gafarta mishi?
Na'am Maulana, na fahimta. Wato ya faɗi tambaya ne akan hadisi da yake cewa duk naman da ya tsiro daga wuta to daga haram to wuta ya fi dacewa da shi. To shi yana nufin duk wanda ya ci haram ya rayu a cikin haram, a shi kenan baya da tuba, baya da gafara? A'a. Wato kamar yadda kullum muke faɗi, shi kullum hukunci yana da bambanci kafin aikatawa da bayan aikatawa. Kafin aikatawa sunan shi tsoratarwa. Bayan aikatawa kuma ba mai rufe kofan Allah sai wanda bai san rahmar Allah ba. Ko? A qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Saboda haka a bayan aikata laifi to babu laifin da ake cewa ba za a yafi ba. Yanzu kuma sai a buɗe ma mutane ƙofar neman gafaran Allah tunda sun riga sun aikata. Akramakumullah.
Magana tambaya na biyu, muna da roƙon a ringa samun irin wannan damammaki ko da wata sau ɗaya ne sharraf.
Na'am, na'am. Maulana. Gaskiya ni ma ina roƙon riƙa ba mu irin wannan dama ko da a wata sau ɗaya ne. Ni ma inda ba ku roƙa ba zan roƙa, Maulana. Wallahi ni ma da ba a roƙa ba zan roƙa. Maulana ya neme ce irin wannan daman, wannan masallacin namu ne. A Maulana radiyallahu anhu wata rana na taɓa zuwa wajensa. Na ce da daɗewa, ya kai shekara 15 ko 20, ya kai 20. Na ce ina neman izini mu riƙa transcribing jawabansa da ya yi, muna rubuta su, muna mai da su kamar ƙananan littafai. Sai ya ce, ya shiru yana kallo na. Ya ce to yanzu wannan sai na ba ku izini? Ya ce ni ba na gama nawa ba. Ya ce ai ni na riga na yi nawa, ko kuma yanzu ku ya rage, in kun ga ya dace maganan nan nawa ya dace ku nuna wa ku yaɗa wa duniya, to Allah ba da sa'a. To menene wato nake so in faɗi a nan wajen? Har ya bani misali da wani babban malami, ya ce ai wane yanzu duk da ake jin shi a duniya, duk wannan littafan nasa da kuke gani da me yi ana kaza ana kaza, ce ba aikinsa ba ne, almajiransa ne da suka karantar wannan nasa ya cancanci su nuna wa duniya, suka ɗaga suna nuna wa duniya har abin ya kawo haka ɗin. Saboda haka abin da nake so in ce, shi shek ya riga ya gama mana nashi, ya rage namu mu kuma mu bi hanyoyin da za mu gaya za mu yi mu ƙara raya irin waɗannan marakis a waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfana, Allah ya ƙara masa yarda, an ba su dama sun gina shi. Saboda haka Maulana ya yi nashi, mu'assasatu Qatar alkhairiyya, Allah ya saka mata da alkhairi, ta yi nata. Abin da ya rage mu da za mu ammara wajen da karatu da zikiri da ibada, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko. Saboda haka abin da Maulana ya nema, ina nufin sai da Mustafa, a gaskiya ya kamata mu ji kunya, bai kamata mu bari har a zo a nema ba. Ina da magana, akwai kisan da ina yawan son bayar da ita, amma dai kafin in bayar din Malam Shu'aib zai yi mai tambaya. Na'am.
Wata mata da ta wa mijinta ba, mijinta bai zo mata ba har ya kai shekara 1. Duk sanda ta ƙoƙarin ta san mene ya faru, sai ga ya shigo gida sai ya buɗe.
Kan sa ɗaki.
Har shekara 1, shekara 2. To wata rana kawai sai ya zo kuma ya buɗe ɗakin da yana so
Ya na'am.
kusa da ita, sai ta ce a'a, dole ne ma masana addini su san menene yake ciki yake faruwa cikin ɗakin, saboda ita ba ta san da daɗewa tsakanin su ya zama irin wannan, kuma ya zo wata rana kawai cewa kuma abin nan.
Wato mutum ne ya hijirce wa iyalinsa ba ta san dalili ba har shekara 2. Sai wata rana ya zo mata yana son biyan buƙata gare ta. Sai ta ƙi yadda, tana son ta san hukuncin shari'a, shin tana nan a matsayin matarsa ma ko ba ta.
Wato abin ya cakuɗe mata da hukuncin ila'i ne. To amma bambancin wannan da ila'i, a shi ila'i ba a tabbatar da shi sai alƙali ya baiwa ko muhakkam dai ko wani ko jagorori ko wani abu, amma dai mu ce dai alƙali ya baiwa mijin sharadi ko ya zo mata ko kuma bayan wata 4 ba matarsa ba ce, daga lokacin da ya hijirce ta, ba daga lokacin da ya bashi sharadin ba. Ina fatan mun fahimta. A shi ne wannan zamanin tarabbus da ake cewa. To kaga a nan idan ba a yi wannan umarnin ba, to ko shekara 10 ya yi bai zo wa iyalinsa ba, tana nan a iyalinsa. Ina fatan an fahimta. Tana nan a iyalinsa. Illa dai idan lafiyansa lau ya zalunce ta, ya cutar da ita ƙwarai, a kuma Allah subhanahu wa ta'ala idan ba ta yafe masa ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai bi mata haƙƙinta, ya cutar da ita. Kuma ita ba ala ba ce da zai bar ta shekara 2 kawai ya zo rana ɗaya ya buga ƙofa yana son biyan buƙata. Ita ma tana da buƙata yadda shi ma yake da buƙata. Allah ya taimake mu. Na'am, alhamdulillah.
Kayan magana kan wanda za a ba su kuɗi su sayi kaya, wasu suna rage kuɗin ba su sayi daidai abin da ya kamata. Shi wannan akwai matan da za a ga an ba su kuɗi su je su ci suna rarragewa. To menene hukuncin wannan malam?
Mace an ba ta kuɗi ta yi cefane sai ta ɗan rarrage. To, abin da ta rage me za ta yi da shi? Ƙila za ta sai omo ne da mai gidan baya kula da ba da na omo. Ƙila za ta sai masu zanin gado ne. Ƙila ma turare za ta siya ta sa mashi ya ji ƙanshi. Ina fatan an fahimta. To idan irin wannan ne, to zai iya zama irin na iyalin Abu Sufyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ɗauka ita da iyalinta daidai abin da zai ishe su daga dukiyarsa, saboda shi marowaci ne baya ba su. Ta ce ya ɗauka daidai buƙata amma kar ta israfi. Ina fatan an fahimta. Saboda haka ya danganta da ta rage me ta yi da abin da ta rage ɗin. In ba haka ba ma me ya kawo maganar ragewa? An gane? Zai yiwu a ce min ni ina tausayin mata da yawa, gaskiya haka ne. Gaskiya haka ne, ni ina tausayin mata da yawa. Kuma inda za a ce fatawa tana favoring wani jinsi, to in za a tambaye ni fatawoyi 10, to in ba a hankali ba 8 ko 7 za su yi favoring mata. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana istausu bin nisa'i khairan. So ni gaskiya ina ganin cewa mata suna buƙatar kula. Abinda muke mantawa har fa turarenta kamar yadda na faɗa, ya kamata a bata turaren da za ta sa da kwalliyar da za ta yi, har wannan ya kamata ka ɗauki nauyin shi kai mata da kwalliya, in ma da wasu kwalliyan wanda dai shari'a bata haramta ba, wato turaren da za ta sa maka ba wanda za ta sa a titi ba. Ina fatan an gane. Saboda haka ina ganin abin yana buƙatan a ƙara duba. Yawancin mata in kaga sun yi wannan za su kashe a cikin 'ya'yansu ne. Kuma
Ba tsaye. Na biyu kuma shi ne kuɗin zai koma kan masu sayan shanu. Don in ba a sa shanu da yawa ba, ba za su iya fidda kuɗin su, za su iya da su samu riba.
Ai ka gani shine dai maganar da muke yi. Saboda haka sai abin ya koma kan dabban, aka azabtar da ita. Ashe ba za a je a yi ma dabbobi haka a zauna lafiya ba. Kila kwa za a ƙwace license ɗin mai motan ko license ɗin mai kasuwan ko makamancin wannan. Dole dabba ma a kula da haƙƙinsa. Wato mu kara zuben da muke rayuwa ta yi yawa, ta yi yawa. Shekaran jiya ina Senegal 11 dare har zuwa ƙarfe 7 ɗin asuba. Ina kan hanya a cikin Senegal ɗin, na je wani waje na dawo. Tafiyan awa 7 zuwa da dawowa.
Har zuwa jiya da safe kenan. Cikin dare. Amma na ga wai Senegal. Ne bambancin Senegal da Nigeria? Amma aminci, abin da ya fi ban mamaki, torchlight kaɗai ɗan sanda ke nuna wa mai mota, mai mota ya fakin. Yana cikin gudu. In ɗan sanda ya ɗaga mashi torchlight sai ya tsaya. In ya zo za su yi minti 5 zuwa 10, ba zai tambaye shi kobo ɗaya ba, takardu zai tambaya da ID cards da sauran license da menene da sauransu. In ya gama nunawa zai ba shi abinsa, kowa na girmama kowa. In na kalli rigan ɗan sandan sai in ga rigan ɗan sandan Najeriya ta fi wannan na kyau. Ma'ana ba arziki ɗan sandanmu wannan ya fi namu ba. Rigan direban Najeriya ta fi ta wancan kyau. Ba wani alaman cewa wai ɗan sandan na cikin wata ni'ima ne da ya sa bai tambayi cin hanci ko ba a yi rashin gaskiya. A'a, system ne, tsari ne, institution ne ke aiki, system ne ke aiki. Har muka je muka dawo awa 7 daga 11 dare zuwa ƙarfe 6 asuba, bai bai wa kowane mutum kwabo akan hanya ba. Ba tsoron barayi, ba tsoron 'yan fashi, ba duk wani abu da kai. Kuma daɗin daɗawa babu rami ko ɗaya akan titi, babu rami ko ɗaya akan hanya. To amma mu nan system ɗin ne baya aiki. Hukumar da aka sa don ta kula da ramin ta toshe shi, wani ɗan kwangila yake ban labari, ya ce kaga wannan hukuma, ya ce in suka baka aiki zaman ka lafiya da su kawai ka mayar wa ma'aikatan ka ce su su. Ya ce amma wallahi ko diamond za ka jiƙa. Ni ka san matsala na a fili nake faɗin magana, amma ina faɗi dan a gyara ne, ba ina yi da wani mutum ɗaya ba ne. Yana damuna kamar yadda yake damun duk ɗan ƙasa. Ya ce ko diamond za ka jiƙa ka zuba, wallahi in suka zo sai sun ce aikin bai yi. Ko diamond za ka jiƙa, za ka narka ka zuba a kan hanya, in sun zo bai yi ba. Yadda kaɗai aikin zai yi, ka mayar masu da aikin su su amfani da kayan gwamnati da sauransu da ya kamata dama a ce su suke aikin. Ka ba su na goro su su maka aikin. To shi ke nan yadda aiki zai yi. Shi kuma wannan ko ƙasa suka zo suka zuba suka rufe, to aiki ya yi, za su yi assessment su baka cewa ya yi, za su baka approval ka je ka karɓi kuɗinka. So da haka system ɗinmu ne wannan, duk shine karatun da muke yi, kyautata aiki. Kyautata aiki shine karatun da muke yi yanzu. Wai ina Nigeria, ina Senegal? Ta yaya za a ce Senegal su fi mu? Amma wallahi system ne ke aiki. So da haka akram kallah, wannan matsalar matsala ce ta jami'ai minal asas. Kuma jami'an nan ba na tabbatar ba za a rasa ma'aikatun ba. Tun daga tashar da ake ɗaukan mota, ake ɗaukan dabbobin, na tabbatar a ƙa'ida ya kamata akwai jami'an da aikin su ne su tabbatar, ya kamata ko da ba a yi ba. Wato akwai kuɗin da gwamnati ke warewa, ya kamata ta ware don kila ba ta warewa. To saboda haka gaskiya laifin na gwamnatin mafi girma wannan abin da akwai tsari a ƙasa wanda zai hana faruwan haka, to da zai ce maka. To sannan kuma orientation, wanda duka dai yana da alaƙa da gwamnati. Saboda haka wannan ni ba uzuri ba ne idan mutum ya ga ba zai iya ba saboda wannan, to gara kar yayi, saboda da ya sayar da sanu ya sami kuɗi, ya sayar da lahiran shi. Kuma yanzu nan makaranta hadisi mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me sunan shi, jaki ne fa ya gani an azabtar Allah su ba, ya ce Allah ya la'anci wanda ya yi ma jakin nan wannan jaki fa. To balle kuma wasu dabbobi wanda kila sun fi jakin ma karamci wajen Allah subhanahu wataala. Da haka gaskiya wannan abin a ya hankali da shi ne a kula. Allah ya gyara mana. Na'am.
Game da maganar kyautata aiki, kamar hukuncin mafi yawancin masallatai na Juma'a, za ka ga ko masallaci ya shafi kan hanya, amma akwai yadda za a iya tsari mai kyau wanda za a rufe Hanyar da za su to wani ba musulmi ba ne, ya zo sai a zo a tsaye da shi, dole sai an gama sallah.
Ƙwarai. Ina goyon bayanka, ina goyon bayanka. Ko musulmin ne ma, shi kila ya riga ya yi sallah, ko kila sallan bata zama mashi wajibi ba, kila matafiyi ne, kila sallan ba ta kansa. Wato yana tambaya ne ya ce daga maganar kyautata aiki masallatanmu na Juma'a da za a kan hanya da lokacin sallah ya yi, kamar da garari ma kawai sai a rufe titi. Alhali za a iya tsara masallacin yadda ba sai an rufe wa mutane hanya ba. A mutane masu wucewa su wuce, masu kuma sallah su yi sallah. Wannan gaskiya ya faɗa, yana daga cikin duka wannan. Shi kuma wato rashin tolerance ne ake cewa, irin rashin fahimtar addini da kyau. Ana jin cewa addini ba za a yi shi ba lil asaf, lil asaf. Wannan kuma wasu ne suka samar wa al'ummar mu da wannan cutar. Addini ba za a yi shi ba sai an kuntata wa wasu, sai an nuna isa, suna ganin kamar sashin izzan addini ne wannan. Shi kuma ko kaɗan, ko kaɗan ba wani fa mutum ya tashi cikin masallaci, masallacin ma na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda rawdatun min riyadil janna, mafificin masallatai bayan almasjidil haram, Imam Malik ya ce har ɗakin Ka'aba ma. Ya tashi ya kwabe yana bawali, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuzlimu alaihi bawlu, ku bar shi ya bawalinsa. To yanzu me wannan karantarwan sai ka haɗa kuma da wannan abin, sai ka ga ina bambancin tsakaninsu a cikin masallacin. Saboda haka lallai wallahi wannan gaskiya ne, amma wannan wato abu ne wanda yake da alaka da wannan shi'ur ɗin, ko kuma an mana sai mun rama, su ma suna mana, saboda haka mu ma bari mu rama. Ita kuma rayuwa ba ta ginuwa akan ai maka karama. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Ko abin da ake so kenan, a fasfahi safhal jami'. Ko abin da ake nema kenan. Saboda haka ba ana so a koyi yafewa, a koyi karkace, ba a gina rayuwa akan sun yi mana ne mu ma bari mu rama. A'a, a'a, ana gina rayuwa akan a wala in sabartum lahu khairul lisabirin. To balle ma wannan ramawan akan wani daban zaka rama kuma ta ba abu ne zaka yi ba daidai ba. To ba a cewa ba a koyi cikin rashin daidai. Na'am, malam sura.
Tambayar da zan yi game da kyautatawa, na san cewa tambayar ce an saba da amma game da hadisi da sai na Anas radiyallahu ta'ala anhu cewa wanda ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙo haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kana da wani abu da ya hadisi ne ma'ruf. To ƙarshen tambayar da zan yi, ina jin wasu suna yin cewa inna mas'alata la tahillu yawa
La tahillu illa li the eh
la faqri mutu ko da zai aw da zai aw da zai mujiz.
eh eh Na'am.
Wannan abu guda uku nan, shi in za ka kyautata mutum dole sai ka duba wannan sifofin guda uku, ba ka samu ba za ka iya juya kyautata zuwa wani.
To kyautatawan da muke magana baya da alaƙa da wannan. Muna maganan kyautata aiki akan kansa, ba baiwa wani wani abu ba. Shi baiwa wani wani abu yana da hukunci shi kuma daban. Shi mai tambayar shi aka hana ya tambaya. Kai kuma mai bayarwa, malamai suna cewa ka yi kuskure a cikin bayarwa ya fi ka yi kuskure a cikin hanawa. Saboda idan kai kuskure cikin hanawa har yanzu baka da lada, sunanka dai ka hana kawai. Amma in kai kuskure cikin bayarwa kana da ladan badawa. Ko ba haka ba? Saboda haka shahararren magana yake cewa ka baiwa mai tambaya ko ya zo maka akan doki. Ko? So shi mai bayarwa ana so ya bayar in an tambaye shi. Saboda ai bai san dalilin da yasa wannan mai tambaya yake tambaya ba. Amma shi mai tambayan ne aka hana shi ya tambaya sai yana cikin waɗannan irin buƙata. In ba haka ba ya yi wani abu daban da zai iya samu ya saddin bukatansa. Saboda haka magana ne ake yi da mutane guda biyu, mai bayarwa daban hukuncinsa, shi kuma mai tambaya daban. Addini bai taɓa Kwaɗaitar da roƙo ba, kai ne tambaya ka je ka tambayi wani ba, amma addini ya kwaɗaitar da bayarwa, kai ne bayarwa ka ba da in an roƙe ka. Lissa'ili wal mahrum, kai ka bayar in an tambaya din, amma shi ne tambayar kar ya tambaya. An fahimta? Alhamdulillah. Na ranar Juma'a liman yana khutba, wasu suna yawo da akwatin neman sadaka. Wallahi hankali na bai taɓa zuwa ga wannan tambayan ba. Kuma abu ne daga yanan mutane suna ta yi. A ko da yake da wasu abubuwa da malamai suka yi istisna'i za a iya yi ko da liman na khutba. Amma gaskiya ina ganin yawo da akwati ana tambaya baya ci. Ko da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana khutba, mutumin da ya shigo masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi kayi sallah, ya ce bai yi ba, wanda malaman malikiya da suka hana tahiyatul masjid liman na khutba sun ce dan wannan sababin ne, dan mutumin ya tashi ne jama'a su gan shi mabukaci ne. To amma su gan shi mabukaci ne su bashi a lokacin ko su bashi bayan sallah. Sannan shi kuma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san istajibu lillahi wa lirrasuli da idza da'akum lima yuhyikum. Shi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi in shi ne hukuncin sa daban da saura. Saboda haka ina ganin wannan ba zai zama uzuri na mutane su riƙa kewayawa da akwati liman na cikin khutba ba. Ya kamata su ma su zama cikin masu saurara. Gaskiya ban taɓa mai da hankali zuwa ga wannan matsalar ba sai yanzu. In so samu ne da an kira sallah to su aje akwatuna, su aje a wasu wurare. Eh, abin da ya fi dacewa kenan. Na to tambayoyin za su yi yawa kuma fa sallah. To bari mu ɗauki guda ukun nan da suka rage. Na'am, akramakallah.
Kamar mutum ya suna aiki a site.
Suna?
Aiki a site.
Na gane.
Sai irin sallah azahar da la'asar. Wa'inda da ake tare da su akwai wanda ba musulmi ba, akwai kuma musulmi. Su musulman ba su damu da suna kuma sai zama to inda suna aiki ba masallaci kusa. To ya yanayin lada ko za ta kasance idan sallah ta shi?
Eh, wajibinsa ya ce mutum ne yana aiki a site, tambaya yi mai kyau ƙwarai, saboda mun yi maganar istifa'ul haqq. Mutum ne yana aiki a site, ba masallaci a kusa. Da Allah mu ji tambayar nan da kyau. Ba masallaci a kusa. Abokan aikinsa, misali an ɗauke shi aiki ne ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 5 misali. Abokan aikinsa wasu su ba su sallah, wasu ba su damu da sallan ba. Masallaci na nesa. Idan ya ce in an kira azahar sai ya aje aiki ya tafi masallaci, zai ɗauki awa ɗaya. Haka la'asar kila in an kira ya aje aiki ya tafi masallaci zai ɗauki awa ɗaya. Zai iya sallansa a wannan site ɗin? In so samu ya sami wanda za su yi jam'i tare a site ɗin su yi sallah, in ba samu ba ya yi sallan a site ɗin babu komai. Ina fatan an fahimta. Allah ya taimake mu. Na'am.
Bayana shi ne irin inda wannan sai zama a ba ka aiki misali, akwai wanda suke demanding wani abu percentage maybe sai kamar contract mai ba
Kamar masu kwangila? Na'am. In ka je za a baka aiki, ba za a baka ba sai ka ɗan ba da wani abu.
yawwa, sannan aka ba da wannan wani abu sai ya zama na lokacin aiki ne in ana misali a ba kamar contract maybe a ba ka maybe 5 centimeter ko wani abu, sai zama dai abin da za ka shi kuma kana so a shiga aiki maybe ko idan kai ne ka san za ka yi a'a wani wani za ka ga wani abu kaza kaza kaza, sai zama na idan kai ba za ka samu kuɗa ba, sai zama na a duk wani abu da aka baka wannan aiki, sai zama na sanda za ka yi ɗan da aiki sai zama na akan wannan sai suke ko mi ka suna sai zama na kai su
Tambayar nan tana da wahala fa. Wallahi tana da wahala. Mafi sauƙi kawai shine ce bai halatta ba, amma kuskure in faɗi haka. A ƙa'ida shi ne haƙƙi Idan aka tilasta shi ya ba da rashawa, ba rashawa ba ne, zuciyar shi ba ta so, zaluntar shi aka yi. So shi ba magana a kansa. Amma wannan mai sana'a ne, to shi mai sana'a ma za a ɗauke shi da hukuncin wancan mai aikin, saboda in dai ba bai yi ɗin nan ba, sai dai kila ko ya bar sana'a ko ya nemi wata sana'a daban, ya yi abin da wannan kuɗin zai iya yi. Komin ƙanƙantan abin da zai samu, Allah ya masa albarka. An fahimce ni? Amma wannan amsar ba final ba ce, amma abin da na iya isa zuwa gare shi yanzu ne. Zuwa gaba in na sami amsan da tafi wannan zama daidai, insha Allah zan baka. Amma abin da nake gani, ba na so in ce maka kawai ya bari. Ka san akwai tambayoyi da amsan suna da wahala, duk koya mutane suke ganin kamar amsan na da sauƙi. Kamar aikin banki misali, mutum ya ce maka ya halatta aikin banki ko bai halatta ba, ka kana ganin kamar amsa ne mai sauƙi, ba amsa ne mai sauƙi ba. An fahimta? To ba amsa ne da kawai halal haram ba. In dan wai cewa haram haram haram, kowa zai iya faɗin wannan. Malamai suna cewa wai in dan wai tsanantawa ne da kowa zai iya wannan. Fikihu shine mutum ya iya samo ma abu ƙofa, musamman a lokacin umumul balwa. Don yanzu wannan zahiran kana maganan zahira ce ta umumul balwa, to tana da hukuncin ta mai zaman kanta a cikin babin zarura. Ka gane? Tana da hukunci mai zaman kanta. Don haka dai abin yana buƙatar a natsu kafin a ce kawai. To kuma ba a son buɗe ƙofa, saboda ka san ita zari'a akan buɗe ta gwargwadon buƙata, a rufe ta gwargwadon buƙata. Shi za ka suna cewa fatu zari'a da saddu zari'a. To kar in aka yi fathin wannan zari'a, to mutane za su miƙe kafa, ayyuka za su lalace. Ina fatan ka fahimta. In aka yi saddin wannan kofan, ba babin saddin zari'a na fiqh ba ne, amma dai kawai ina nufin kofan, in aka yi saddin shi, to bai da ya saba da fiqh. Saboda haka gaskiya na ɗaya dai ya danganta, ƙila fatawar za ta zama halatan hala, wato kowa za a yi mashi fatawar da ta dace da shi a yanayin. Bayan an ga yanayin, sannan sai a bashi fatawa gwargwadon wannan circumstance ne. An fahimta? Sannan kuma ba za a buɗe shi a ce a je a yi ba, amma kuma ba za a rufe gaba ɗaya ba. Don haka mai yadda na ce, ya yi abin da ya san komin ƙanƙantan fita akwai fita, komin ƙanƙantansa. Allah ya taimake mu. Amma dai ka san rashawa haramun ne. Na'am.
Kamar misali,
Allah ya la'anci mai ba da shi. Na'am.
kamar misali mu da aiki ya kawo mu wannan garin, to ba mu san irin adadin kwanan da za mu yi, zai iya yiwuwa wata ne ɗaya ne ko biyu, ya hukuncin ƙasar mu zai kasance?
Na gane. To ya danganta da irin aikin. A ka zo sana'an gini, kuna gina wani gini irin masallacin nan, ai kai ka san za ka wuce kwana 3, dan ka san ba za ka gama wannan ginin masallacin a kwana 3 ba. Ko ba haka ba? Ko kuna gina wani estate, ai kai ka san za ka wuce kwana 3. Saboda haka a wajen malaman malikiya, tafiyan da yake sa mutum ya yi kasur kwanaki da yawa shine zaman da kai, shine zaman da baka san gobe za ka tafi ko ba za ka tafi ba. Mafi kyan misali dai kamar yadda ka sani shine na iyalin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da al'ada ya riske ta, to kaga yaushe za ta yi tsarki haka, to irin wannan. Amma to kuma da ka zo sai aka ce mai gida ya yi tafiya amma zai dawo gobe, sai gobe aka ce a ba zai dawo ba sai gobe, gobe aka ce ba zai dawo ba sai gobe, to kaga wannan za ka yi ta kasuwanka. Ina fatan an fahimta. Amma sai aka ce ya yi tafiya kuma ya tafi America ne, daga can zai tsaya a Ingila, kuma wajen dawowa zai biya ya umra sannan ya dawo. Kai kaga kuma kai zaka jira interview, to ai kaga kai ka san zaka wuce kwana 3 yanzu. Sai da haka maganan kaso ya tashi. Duka fa wannan fatawan a malikiya ne. An fahimce ni? Duka wannan fatawan a malikiya ne da hanbaliya. Malaman shafi'iyya da ahnaf suna da kauli daban. Allah ya taimake mu. Ai mun ce mutum uku. Ya jima ban gan shi ba ne. To akramaka Allah, bismillah.
Misali, mutum ayyuka na gari kyawawa, albarkarsu yana samun mutum kafin ya aikata su, sannan kuma kishiyoyinsu ma.
Ya yi tambaya mai kyau ba. Tambaya mai kyau mai wahala.
Da mutane za su gan shi kaman tambaya sathi, amma tambaya ne mai muhimmanci a cikin ilimin usulul fiqh. Wai ya ce ayyuka na gari kyawawa albarkansu suna samun mutum kafin ya aikata su idan ya yi niyyan aikatawa, ya yi azumin aikatawa. Na ba da amsa. Idan ya yi niyyan aikatawa, ya himmatu akan ya aikata, ya yi azumi. A cewa illa ai bai yi ba. Ko ba haka ba? An gane amsa na? Yau wato. Na? Akasin kuma shi kasan zunubi kamar yadda muka sani, shi alkhairi har niyya ana samun ladan shi, amma shi laifi sai an yi azumi, sai an yi azumi. Wato wato sai mutum ya tashi da ni zai aikata ɗin. Wato su maratib ɗin qasd guda biyar, na ƙarshen su shine azumi ɗin. Shine misali mutum ne mashayin giya, Allah ya kare mu, sai ya tashi ya tafi wajen shan giya, ya zauna duk da niyyar shan giya, aka zuba giya, sai wani abu ya faɗo ya fasa kwalaben. Da kaga yana da zunubin waɗannan abubuwan. Ina fatan an fahimta. Yana da zunubi, bai sha giya ba, amma yana da zunubin wannan abubuwan ne. An gane? Amma idan faɗo masa kawai a rai yayi, sai ya istighfari ya bari, ko niyya yayi, gobe zai yi kaza, daga baya sai ce ka Allah na tuba na fasa. To kaga duka wannan ai ba an gane? Allah ya taimake mu. Na'am. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin Musulunci kuma babban shehin ɗariƙar Tijjaniya kuma limamin ƙasar Najeriya gaba ɗaya, a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, a game da an ji yacce Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya koro bayanai game da yacce taimako yake a cikin al'ummar musulmi, tare da tarin bayanai da ya yi duba da yacce malamin ne shehin malami yake ƙoƙarin ganin al'ummar musulmi ta samu ci gaba kuma ta haɗa kanta an samu kamar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, tare da kuma ƙarin tambayoyi da aka ji an yi wa wannan shehin malami a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari. Haƙiƙa ba abin da za mu ce wa Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari sai dai mu ce yacce yake kishin ganin haɗa musulmi sun haɗa kansu, da yacce yake kishin ƙoƙarin ganin al'ummar musulmi ta taɓa musulmai sun tsaya da ƙafarsu wajen ƙoƙarin inda yake ƙoƙarin taimakon al'ummar musulmi. Ya Ubangiji, shi ma Allah ya dafa masa, Allah ya riƙo da hannunsa, kuma wannan buri nasa Allah ya ci na alkhairi da yake a zuciyarsa Allah Ubangiji ya cika masa. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV dan ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.